Muna masu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da irin waɗannan ayyuka mujarrabai da ake kawowa, kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara dafa'i da jalabi, ya ƙara nisan kwana, ya ƙara kusanci, ya ƙara masa san Annabi, alfarma Annabi da Alƙur'ani. To kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya biya buƙata. Wannan ma wani saƙo ne wanda muka same shi a kan waɗannan sirrika da muke bayarwa na Ismullahi Azim, na sunan mutane, wanda alhamdulillahi muna jin daɗi yanda kuke faɗin cewar kuna jarrabawa, kuna samun biyan buƙata. Sai dai haƙurin da za mu ƙara baku a nan, duk wanda bai ji sunansa ba, ko mace ne ko namiji, a yi mana haƙuri insha Allahu ta'ala, saboda kun san sai an buga alƙalama an fitar da adadin sunan mutum ɗin, an san kuma wanne sunaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dace a faɗa mutum ya yi amfani da su, sai mu yi bayani. To da fatan za a yi mana afuwa saboda ayyukan ne suna ɗan yawa, amma dai alhamdulillah tunda Allah yana ba da dama da iko wajen a ɗan kawo guda ɗayan a rana. To yau in Allah ya so ya yarda za mu yi bayani akan babban suna Muhammad. Suna Muhammad a kansa za mu yi bayani da Ismullahi Azim nasa. Duk da na san tun kafin mu yi bayani an ga yadda harafan suke, an ga waɗanne sunaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kamata a ja da kuma adadin sunan. Amma dai za mu yi bayani, wasu ba za su fahimta ba sai dai in an yi bayani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa da dai makamantansu. Kamar yadda muka yi bayani tun a farko cewar za mu yi bayani akan sunan Muhammad ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna, suna ne mai girman gaske. To yanda mai suna Muhammad idan yana cikin damuwa ko yana cikin tsananin buƙatar wani abu, duk girmansa a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk yanda abun yake da girma, kowanne iri ne, to wannan aikin za ka yi. Ba a ce wai a'a sai buƙata guda ɗaya ba, kowace irin buƙata ka sani ta duniya da lahira, to ta kan waɗannan sunayen ka roƙi Allah, za ga abun kamar yankan wuƙa. Amma dai kamar yadda nake faɗa muku, a rinƙa sadaka, a rinƙa sadaka cikin yardar Allah. Duk waɗanda suke cewa suna jin daɗi ko a kira mu ta waya ko a yi magana ta WhatsApp ɗin nan, suna jarraba suna ga yadda abun yake faruwa. Duk wanda aka zo kan sunansa suna ga irin yadda ake samun ijaba, ake samun biyan buƙata. To idan ka yi alwalarka za ka iya yin sallah raka'a biyu ko bayan sallar asuba za ka iya yin wannan aikin. Ga shi nan sunan da za ka ja, an san sunan Muhammad yana da harafi guda huɗu. Mimun na farko shine ya Maliku, ha'un kuma ya Hafizu, sai ɗaya mimun ɗin shine ya Mutakabbir, sai dalun ya Dafi'u. Shine sunayen da za ka lazimta: ya Maliku, ya Hafizu, ya Mutakabbiru, ya Dafi'u. Haka za ka yi, ko ka yi ya Maliku, ya Maliku 92, ya Hafizu, ya Hafizu, ya Hafizu, ya Hafizu 92, ya Mutakabbiru, ya Mutakabbiru 92, ya Dafi'u, ya Dafi'u 92, ko ka haɗa su gabaki ɗaya harafan guda huɗu kana yin lazimin sunan. So in Allah ya so ya yarda, in ka gama farko ka yi wa Annabi salati, in ka gama ka ƙara yi wa Annabi salati, ka faɗi buƙatanka cikin yardar Allah.
Za ka ga abin mamaki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da ijaba. Ga waɗanda suke buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi, da hayaƙi ɓangaren dafa'i da kuma hayaƙi ɓangaren mallaka da sabulu ɓangaren mallaka da dai sauran magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar bayyana ba, a iya yi mana magana to so insha Allahu ta'ala. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da alkhairinsa. Haza wa salam.